Sallallahu alaihi wasallam. A ce sahabi guda yayi magana, ba wanda ya masa inkari, kuma duk sahabban suna nan, to hakikan wannan shi na iya zama ijma'i. Ma farratna fi kitabi min shay. In dai addini na wanda aka buƙata ka addinanci Allah da shi tabaraka wa ta'ala, to Allah bai yi sakacin barin komi ba a cikin littafi. Duk abin da ake buƙata, yadda duk ake kowane aiki, Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa in tudi akthara man fil ard, amma kai dan adam kana da hankali, kana da basira, in kace zaka biyayya mahi yawan mutane da suke cikin ƙasa masu bin son ransu, masu kirkire kirkire, ya dulluka an sabilillah, za su batar da kai daga hanyar Allah. Wato wa in tattabi'una illa dhann, ba komai suke bi ba sai zato da hasashe, sannan kuma da kiran ƙarya su jingina ga Allah, su ɗauko magana su ce Allah ya ce ko su ce annabi ya ce, alhali manzon Allah ce man kazaba alayya ko man yaqul ma lam aqul, wanda ya man ƙarya ko ya faɗi abin da ban faɗa ba, falyatabawwa maq'adahu minan nar, tunda nan ya nemi wurin zama ne a cikin wata jahannama. Kuma babu wanda yake mahi ƙarya duniya, wa man azlama mimman iftara ala Allah kadaba, babu wanda yake mahi ƙarya wanda ya ƙirƙiro ƙarya ya jingina ma Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka fa ma za ba'al haq, menene bayan gaskiya? Qur'ani ya bayyana, sunna ta bayyana, ga tana a rubuce, kowa mutane malamai ana ta karatu. To bayan wannan gaskiya babu komai sai bata. Duk abin da ba a bi wannan gaskiya ba, to bata za a bi. Allah ka raba mu da bata ya rabbal alamin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa anna hadha sirati mustaqima. Da ya karanta wannan aya ya ce wannan ita ce hanya ta madaidaiciya dodar, sai yi wasu 'yan hanyoyi kamar a waje gagehen wannan hanya. Yace kowace hanya akwai wanda yake yana kiran mutane zuwa ga hanya tai, ya ce dariqul fulana, dariqul fulana, dariqul fulana.